Masu kallon mu da sauraron mu, suna na Jamilu Baushe, dan autan malama na garin Katsina. Kamar da kuke gani dai, ga mu a wannan farfajiyar Tudun Wada, kamar da muka alƙawarin za mu kawo muku wannan wasanni, kuma insha Allah ku biyo mu sannan a hankali. Ga dai iyayen taron nan, kuma na san kun ga da taron nan yake gudana, abin da ake kallon mu a duniya. Gabas, muna maka barka da shigowa shafin mu mai albarka.
Yawa Jamilu Baushe.
Gabas, kowa ne ya san ku cikin wannan sabga, ba buƙatar ƙarin bayani. Me za ka ce game da kullum ana cewa Katsina za ta yi lafiya kuma za a gyara ta sabga ta ku? Wasan tauri na ɗaya daga cikin abubuwan da mutane suke kallo yanzu a duniya, tunda muke haɗa shi. Me za ka ce game da wannan abubuwa da ake yi an kasa tsayawa a
Jamilu Baushe, ni abin da zan ce game da wasa da ake, akwai wani abu guda ɗaya. Wasan Katsina. Wasan Katsina, in dai ba a daina rabke-rabke ba wurin wasa, to ba ranar da wasan zai yi kyau. Dalilin da ya sanya na cewa haka, za a zo wasa, sai wani ya kama wa'in kari, sai su kama rabke-rabke, sai su shigo cikin mutane, su kora mutane wa'anda ke zowa kallo, suna ra'ayin abun suna zuwa kallo.
To na gaba zan ma wannan tambaya, amma akwai wani wanda taɓa kira na kuma yayi magana a comment section, yake cewa shi wai wasan tauri na burge shi a Katsina, amma ya shekara 20 bai je kallon wasan tauri ba, kuma wannan rafke-rafke ne. Yanzu aka ce misali an baka dama, ana so ku hana wannan rafke-rafke, wata hanya za ku bi ku maganin wannan rafke-rafke a bashi wurin wasa?
Ni da Jamilu Baushe, game da wannan rafke-rafke da ake wurin wasa, a ce ni an ban dama, to ba a kwashewa lafiya, gaskiyar lamari, saboda ina da fushi, fushi ne da ni.
To amma Gabas, ana ganin Gabas, da ana ganin ku ne kuke wannan rafke-rafke, da ku ake komi, amma yanzu aka ga Gabas da manyan kaya da hula, tamkar za a iya bashi limanci.
Ina da zuciya.
Wai Gabas, kunun wucewa yana koko gani ake tun daga iyali ga komi, ya kamata wasu abubuwan a rage su?
A yi maganar da ake ta kunu ya wuce ko kuma tuwo ya wuce, Jamilu, wannan abun a zuciya yake.
Gaskiya ne.
Idan kana da zuciya abu, lalle lalle kana da ita. In kuma zuciyarka ta kare, dole cikin na bayan ba a rasa mai zuciya wanda zai yi bakin gwargwado kamar yadda za ka yi, ko ba haka ba?
Gaskiya ne. Gabas, a ƙarshe Gabas, akwai wani faifan bidiyon ka da muka taɓa saki, wani ya ce ka bashi mamaki, wai ka ce ku ne sulhu, kuma sulhu cinikin ma'aikin Allah. Me za ka ce game da sulhun faɗan daba da ake yi a Katsina?
Game da sulhu har gobe.
An da san ku kuka faɗan daba a Katsina, kuma yanzu ga shi Gabas ya zama kamar limami. Me za ka ce game da magana ta sulhu a garin?
Ai Jamilu Baushe, Magana ta gaskiya, garin Katsina duk wanda ya faɗa, wallahi Jamilu ya dai ya taya mu, bai yi faɗan da muka yi ba. Jamilu ne kan faɗa halbi 11 aka yi ma. Aka fahimci da nake ma ni kan
Akwai wanda taɓa rubuta wannan tambayar bisa comment section, yake cewa wai me yasa aka halbe ka? Waɗan yasa aka halbe ka ko wani abin da yasa aka halbe ka?
To Jamilu, idan wanda ya sa aka halbe ni ma jama'a sun sani, in kuma wani abun ya sanya aka halbe ni jama'a ma sun sani, wannan abun ai abu ne yake.
Amma an ce Gabas wai a lokacin kamar waɗa kake da hukuma, kai kana ganin kamar kawai.
To Jamilu, waɗa da
Shi abin da aka ji, shi abin da ya ce wai ya san lokacin shi ɗan Katsina ne, amma yanzu baya da garin Katsina, yana kamar wajen lafiyan bare bare. Ya ce wai shi ya san da Gabas yana waɗa da sojoji. To wai abu yake ne, ya kamata ka zai fasin baki tun daga ka gashi da yau.
To ai shi Jamilu haɗa zuciya ne.
Gaskiya.
Ya Allah ya riga ya baka zuciya ta haɗa, ya riga ya baka.
Gaskiya.
Sannan kuma ko ina za ka iya ka jarraba sa'a ka. Kuma yadda ka jarraba sa'a, Allah ya sanya sa'a ta kai.
To yanzu Gabas, abu na ƙarshe, wani kira gare ka ga masu rafke wurin?
Ni gaskiyar lamari, shawara ta ko kuma kira gare da nake yi game da masu rafke-rafke. Idan an zo wurin wasa, duk wani yaro wanda zai zo da makami ka anshe shi, ka bar yaro da gora.
Gaskiya ne.
Iyaka yanzu ya rafke rafken shi ta can bayan hili sai ya yi har ya gaji. Ko ba haka ba? Mu dai wasa muna ɗaya daga cikin mutanen da ke so a dinga yin wasa na tsafta, na hankali, wanda kuma hankali zai ɗauka, ko ba haka ba? Amma aka ce rashin hankalin za a yi, to mu gidan shi ne aka zo.
To Gabas, muna godiya, Allah saka. Kuma insha Allah ni na tabbata kan maganganun nan na albalu na albin nan dai akwai wanda ke kiwon magana suna ta so in tafi zance, ni kuma na ga masu bari lokaci ya kama. Akwai abubuwan da ba ni so ina tuna ma, amma ƙarshe.
Kai gaisuwa ga iyalin Abu Makamanna wanda Allah ya mishi rasuwa, kuma kowa ya san ka yadda kake da Abu Makamanna, kowa ya san ka kake da Basira Aurora, kuma kowa ya san ka yadda kake a Tudun Wada.
Wannan magana da ke kana
Ni san ka da gidan Basira Aurora bai wuce gida biyar ba. Yau ga Allah ya baka unguwar Basira Aurora.
Jamilu Baushe, wurin wasa muke nan. Kamata da mun samu wuri na ce ya kamata kai man wannan magana, amma idan kana man magana Basiru ko abu cikin irin wannan wurin, za ka jawo fitina da ba ta da ƙarshe, saboda su son su cikin jini na yake har gobe, kuma ban daina son su ba, ina son su a raina. Basira Aurora, Abu Makamanna, Allah ji kan shi jaki, in kana yawan magana su irin wannan wurin, wallahi ya ta jawo sun bata kalmar su Jamilu.
To Gabas, ba ni buƙata haka. Masu kallon, suna na Jamilu Goshe ɗan autan malama na garin Katsina. In kuka lalaba ni a Jamilu TV, za ku ga wannan bidiyoyi da muke kawo muku, kuma insha Allah mai tambaya game da Gabas zai iya tuntuɓa ta ta lambobin waya da ke sa. Gabas, mun gode, kai godiya ga masu kallo.
To, ina gaisuwa ga an da ke kallon mu, maza da mata, ina gaida kowa, ban ƙyale kowa ba. Allah ya sada mu da alheri.